Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 21. Azumi ya karato dole a gidan ya faru na shi saboda rashin lafiya Aunt Laila. Allah ya taimaka Asiya ta da gida ga baki da ta gama makaranta. Sai jiran sakamako da tafiya sabis. Sai gidan ya rage kewa da bana nan. Sai dai ina da lekawa wata rana in na dawo daga makaranta. Mu gaisa sai la'asar na koma gidan ya faru. Saboda zan taimaka mata da yin abincin buɗe baki. Aka azumi lafiya aka gama lafiya, sallan nan ta yi min daɗi domin kusan 'yan gidanmu kan mazanmu da matanmu a gida muka yi sallah. Gida ya cika da 'ya'ya da jikoki. An yi zumunci, an yi raha, sannan an tattauna batutuwa da dama. Washe garin sallah muka je can babban gidanmu, wato gidan murgayi Akili Malumfashi. Ban so zuwa ba, yaya Hadiza da yaya Asiya suka matsa min. Har suna mun siya da cewa sai ka ce na yi wani abun kunya. Ni dai jin su kawai nake yi, ba na so na zama abun kallo ne. Ko da muka je sai na kasa sakin jikina cikin yan uwana kamar da baya. A gidan muka haɗu da yan gidan su Muhammad, amma shi na ji tun a bikin ya faru ya koma hutun shi ba shi da yawa. Dama wace garin sallah da kwana ɗaya na ji ya faru suna waya yana mishi tsiya. Tun bayan bikin shi bai zo ya ga amarya ba. Gudun ma kada ya ce zai zo ya iske na gida. Na tattara kayana na gudu gida. Duk kuma abin da na yi ta gudu sai da ya faru. Ƙannan Muhammad da ƙannan shi suka yi ta gwaba mun magana. Da abaici ya da Anisa da za ta yi aure kamar da gayya ma suke yi. Daga ya Asiya ta yi mata magana akan sai ta ji an daga biki. Kawai sai ta kada baki ta ce i, amma ba irin daga bikin da sai dai ki ji an fasa ba ne. Wannan daga ni ce saboda akwai shirye-shiryen da ban gama ba. Ya Asiya ce ta ce Anisa me ka wannan magana? Daga nan sai suka fara faɗa in maida, faɗa in faɗa. Daga nan abu ya koma faɗa har an ta sai da ta shiga faɗan. Hayaniya ce ta kai masu abba da ke falo. Suna jin haka suka ce a tare a falo ga baki ɗaya mata da mazan. To shine fa suka yi ta faɗa. Suka kuma ce in suka ƙara jin wata fitina sai ran kowa ya ɓaci. Kafin a tashi taron sai da suka ce kowa ya bawa ɗan uwan shakuri sannan ya musabaha. Wannan sulhun ne ya lafa da maganar, kowa ya kama kanshi. In ma da wani abun to kowa ya bashi a cikin shi. Bayan wani lokaci bikin Anisa ne ya zo wanda za a yi bayan sallah da sati 4. Saboda sulhun da aka yi ya sa Anisa ta saka yaya Asiya a bikinta. Ni ma ko da ni a ciki, don har gida ta kawo mana ankon yinin biki da dina. A Katsina ita ma za ta zauna, ba nisa za ta yi ba. Saboda haka ya sa muka yi duka ankon. Da farko da na ce ba zan je bikin ba, mama ta ce ban isa ba. Umma kuma ta ce ai sai a samu abun magana. Gwara dai na nuna komai ba komai ba ne. Da shiga a hidimar da ni. Ni kuma ban san abin da nake gudu ba, haɗuwa da Muhammad nake gujewa. Ko Hafsat da muka haɗu a makaranta na gaya mata sai da ta mun faɗa. Cikin yanayin magana ta ce to ina ruwanki da shi, kin ce ba ba kya son shi, kuma ya haƙura in kina ma wannan rawar jikin ai sai ki ba da kanki wajen ƴan uwanki sai ta tunanin ko kina son shi ne. Sai da kuma ta faɗa hakan na fahimci gaskiyarta. Ni ke da ɗora ma kaina wahala, ai ba cewa ya damun ba, to me yasa zan damu kaina haka? Sai dai kunya nake ji, na gama wulaƙanta shi akan mutumin da ya lalata rayuwata ya kuma gudu ya bar ni. Amma sai na danne na gaya ma kaina zan iya zama jaruma. A satin bikin muka fara test, sai duk ban samu zama ba. Ranar Laraba aka yi ranar lalle. Ban je ba sai da yamma, shi ma a ranar na je ƙawayenta suna ta kallo na ana maganganu, kuma dai na san labari na ake yi. Ɗan uwan ummansu daga kankara da suka zo su ma an nuna musu ne, suna ta nuna ni da baki. Haka dai na daure na je cikin gida na gaishe da ummansu wadda suke kira Ummi. Ta amsa min kada nan kada.
Ɗan uwanmu na Malumfashi, abokan wasa suna ta yafa mun magana da cewa na ki ɗan uwana na rungumi bari, shi kuma ya watsa mun ƙasa a ido. Ni da sai murmushin yaƙi kawai nake, na kasa magana. Kafafuwa na sai rawa suke. Hafsat ce za su unguwa da maman su yasa bata raka ni ba. Sai yara Asiya kuma suna haraba gidan, da ƙyar na iya yaki ce kaina. Na fito waje. Ina zuwa ko zama ban yi ba, na ce mai Asiya kaina na ciwo, zan tafi gida sai gobe. Anisa ma sai da ne mata sallama, har tana jaddada mun gobe lancin na zo da wuri. Na ce to. Haka dai na tafi. Na ɗauki mota ta zuwa gidan Antilela. Ba ta na, ita ma tana gidan su yayanta saboda ana biki a danginsu. Washe gari lancin daga Hafsa na gayyata muka je tare. Shi dai an yi lafiya an tashi lafiya, ba hayaniya, har kuma sai dare muka baro gida. Ranar Juma'a kuma walima ce da yamma, kuma shi ma tare da Hafsar muka je har harabar gidan. A nan aka yi. Ganin har na fara sakewa sai na shige cikin siyaya Asiya. Hafsat da wuri ta bar nan ta koma gida. Muna ɓangaren yin baban su muka ji yara na ihun ga yayin Muhammad nan ya zo. Gabana ne ya faɗi tun daga lokacin na kasa sakewa. Fargaba ta da tsoro kada mu haɗu. Gashi ba da mota na zo ba, direba ne zai zo ya ɗauke mu tunda har da su Umma duk suna gidan. Na kosa mu tafi gida amma har 9 da dare ba mu tafi ba. Kawai sai na fito a raba gidan na tsaya, na kasa shiga a ɓangaren da su Umma suke. Kamar na fita na samu a daidaita zuwa gida. Ya Asiya ita nan za ta kwana, ni kuma Allah na gani ba zan iya sakewa na kwana a gidan ba. Umma nake ta faman kiran wayarta amma ba ta shiga. Mama kuma wayar na hannun Aziza, kuma na ce ta kai ma Umma wayar mu yi magana. Tana faɗa mun bata ga Umman ba. Sai kawai na yi tsaye a harabar gidan. Domin kuwa na rasa mafita. Sanye nake da abaya baka, na yi rolin da mayafin abaya. Sai takalmi na mai sauƙaƙƙen tudu da jakata ƙarama a hannuna. Na ji an yi hon sannan an buɗe gate. Ina ji hawa hasken motar ya kashe min ido har sai da na saka hannu na tare fuskata. Sai da motar ta zo fakin ta baka sannan na gane motar yaya Faruk ce saboda hasken wuta da hasken wuta a harabar gidan. Jikina na rawa na nufin motar. Ɓangaren direba cikin yar shagwaba na ce, ya Faruk, kamar ka san dama na gaji da zama. Su Umma kuma ina ga bayan za su tafi gida ba. Na faɗa lokaci ɗaya ina jan murfin motar. Sai dai gama kulle sai na fara buga gilas. Ina faɗin ya Faruk. Na'am ya faɗa daidai yana buɗe ɓangaren mai zaman banza ya fito. Baki na game ina kallon shi, shi kuma cikin dariya ce, ba ni nake driving ba, mo ne fa. Ya faɗa daidai lokacin da ya Muhammad ya buɗe ɓangaren direba ya fito shi ma. Yana sanye da shadda deep blue har da hula. Sai tashin kamshin turaren da na san shi da shi tun da daɗewa yake. Ina tsaye a wajen ne, na tare masa hanyar wucewa saboda bakina ne ya kama rawa. Na kuma kafe shi da ido ina jin kirjina yana bugawa. Lokaci ɗaya jikina ya hau rawa. Bai damu ba ya rafa ta bayana ya wuce. Kiɗin mota ya wurgawa ya faru. Yana faɗin sai mun haɗu gobe, na gode. Lokaci ɗaya ya wuce wasa zuwa sashen shi da ke cikin gidan. Faruk ya bi shi da faɗin zan kira ka gobe in na fito daga gidan. Kai ya ɗaga mushi yana wannan tafiyar tashi mai takama da izza. Ko ƙara waigowa bai yi ba har ya ɓace maganina. Ina da tabbacin ko kallo ban ishe shi ba, sannan kuma kamar bai ganni ba ma a wajen. Ya faru ne ga kamar na zama cikin wani irin yanayi sa ya kalle ni kafin ya kira sunana. Ban ji ba sai da ya zo ya dafa kafaɗa ta sannan da hayyacina. Cikin mamaki ya ce kina lafiya? Da sauri na ce lafiya lau, gida nake son zuwa ya faru. Kai tsaye ce dama Umma ce ta kira Abba kan direba ya zo ya ɗauke ku. Shi kuma sun fita da Abba shine ya kira ni ya ce na zo na maida ku gida. Dama kuma da mun fita tare da Muhammad sai kawai na ƙara su. Cewaye na shiga na kira su sai na buɗe gidan.
Sai na buɗe gidan gaba na zauna ina faɗin ni wallahi na gaji a Faruk. Ka kira wayar Umma. Bai damu ba ya ce bari na shiga sai ne musu magana. Ni ko ya bar ni da sauke numfashi akai akai. Muhammad ya ƙara kyau da girma, ajin shi ya ƙaru, gaji da kanshi ya ninku. Ina kallon ɓangaren shi ko zai ƙara fitowa, amma shiru. Wani irin abu na ji cikin ƙirji na, hawaye suka ciko idona. Ina tunanin to ni da bai nuna ma ya ganni ba, lalle yaya Muhammad ya cire ni a ran shi tunda ina waye. Da da ne ai zai tsaya mu gaisa, amma duba gan ne nuna kamar ma bai sani ba. Ni kadai na saka share ƙwallo tausayin kaina, sai da na ga fitowar su Umma na share hawaye na. Gaba ɗaya motar ta ɗauke, gabaki ɗaya motar ta ɗauke mu. Su Umma a baya tare da yara, ni kuma ina gaba. Muna tafa suna hira, mama ke tambayar Faruk, Muhammad aure zai yi? Domin Hannatu na faɗin daga Anisa sai shi. Faruk ya ce ban sani ba, amma yanda ya mun bayani so take ta haɗa shi da ɗiyar ƙanwarta. Umma ta ce Hajiya Lariya kenan ko? Faruk ya ce i tabbas, ya ce sunanta Hajiya Lariya. Yarinyar tana nan Umar Musa Yar'adua, tana shekarar ƙarshe ne. Shi ya ce mun ummansa ce ta matsa mishi akan lamarin. Mama ce ta fatan alkhairi, Umma kuma baki ta tabe kafin ta ce in banda abin Hannata namiji ne za ka yi ma dole? Ita a dole auren hutawa shi za ta yi mai, saboda mai ta ce ba ta son shi da farko. Mama ta ce da gaskiyarta, in ita ba ta son shi ai akwai masu son shi dubu. Ina jin su amma na kasa magana a lokacin, zuciyata wani irin zafi take yi. Zafin da na kasa gane sanadin shi. Faruk kuma sai ce ba haka ba ne Umma. Muhammad ba bai riki Muhibba a rai ba. Bayan fasa aurenta ya kira ni ya yi min jaje sosai. Baki ji yadda ya ji zafin abin ba. Shi ya ƙara ce min ma a maida mai kayan shi. Muhibba ba za ta saka kayan shi ba. Yanda ya nuna rashin jin daɗin shi za ki gane bai riƙe abin ba. Umma ta ce bata ƙara je magana ba. Ni kuma sai na ji sanyi a raina, a share yanzu Muhammad na sona. Tun daga share ya ji zafin cin zarafin da Mustapha ya min. Muna isa gida na kulle kaina a ɗaki na kwanta ina tunanin yadda a baya Muhammad ya nuna mun so. Amma ido na ya rufe ba na gani. Na kiyasta ko yana da aibu ne, amma ban gani ba. Bayan ɗaya bayan ɗaya na riƙa hasaso surar shi, amma ban ga makusa a ciki ba. Lalle kaddara, wannan shi ake kira kaddara. Allah ya rubuta sai na haɗu da Mustapha kuma abin ya faru. Abin da ya faru sai ya faru. Ranar bacci na cike da mafarkin Muhammad na yi shi. Washe gari Asabar aka tashi da yinin biki. Ban fita da wuri ba sai da na jira Hafsat ta zo sannan muka fita tare. Kuma daga gidan sa Anti Lela muka fara biyawa. Sai wajen 3 na rana muka isa gidan siyara Muhammad. Ko da muka je an dawo daga ɗaurin aure, tun da can babban gidan mu aka ɗaura. Gida ya cika da yan biki, abin sai wanda ya gani. Amarya Anisa ta sha kyawar ta gaji ita da ƙawayenta. Lokacin da muka ji tawaga angwaye sun zo nan ana aka fara ɗaukan hotuna, ni dai ban shiga ko ɗaya ba, sai dai ina gefe ina kallo. Sai daga baya na shiga cikin gida neman umman sa Anisa Allah ya sanya alkhairi. Kafin ta amsa sai da ta mun kallon sama da ƙasa. Kila ganin yadda ne kyau ne. Ni kaina na yi mamakin kaina rabon da ne kwalliya tun bayan abin da Alhaji Mustapha ya aikata mun. Amma sai ga shi yau na tsinci kaina da sanyin kwalliyar. A can ƙarƙashin raina sai na ji kamar ina son burge Muhammad ne. Amma kuma wata zuciyar tawa sai ta ƙaryata hakan. An min biki ne a jikina, amma ɗinkin doguwar riga fitacce ta yi min tsaba jikina, ta fitar min da ainihin kyauna. Sannan na saka mayafin da ya dace da kayan. Ga kuma jaka da takalmi, su ma duk sababbi ne. Ya Faruk ne ya siya mana tare da matar shi. Sannan wuyana da hannayena suna kyallin gold wanda Abba ne yake siya mana. Sannan shi ma ya Faruk ya siya mini wasu a birthday ɗina, ya bani a matsayin kyauta.
Su mama ma tanadin da suke mana yawanci duk gwal ne, saboda a matsayin kadara ce. Na yi wani irin ɗauri mai kyau na zamani wanda Hafsa ce ma ta ɗaura min ɗan kwalin. Don ni duk gayuna a ɗaurin ɗan kwali zero ce. Sannan kuma ne kwalliya mara yawa amma mai burgewa ce. Ni kana sai da na burge kaina a gaban madubi, ba ma mutane ba. Kuma a falon gidan haka yan uwanmu na Malumfashi ke ta zuzuta na yi kyau. Har wasu na faɗin na yi kamar wata amarya. Tun ballantana da zan shiga gidan. Na naɗa na sa mayafi na a kaina. Umma ma da ta gani sai da ta ce na yi kyau, mama kuma dama ba ta magana amma a fuskarta ta ji daɗin ganina. Gwaggo na ma haka ta gane jikinta tana min kirari, ni kuma ina murmushi. Mun jima a cikin gidan kafin mu fito a rabar gidan inda suke kai hotuna amarya da ƙawayenta. Ya Asiya ce ta matsa mun har sai da ni ma na shiga hoto aka ɗauke mu tare da ni da ita da amarya. Sannan aka yi mana tare da Hafsat. Tun a wajen hoton na ga wani abokin ango ya kafe ni da ido. Tun lokacin da na dago kaina sai mun haɗa ido. Ni kuma yanzu na san na ga wani namiji yana kallo na, duk sai na zargi kaina. Hakan ya sa na koma gefe ina latsa wayata. Daga ƙarshe ma tashi na yi na koma inda amarya take zaune da ƙawayenta. Sannan na yawa ƙawarta magana na ce na ga ana cin dambu, don Allah ta zubo min. Ai kuwa ta je ta zubo min, na zauna ina cin abina. Har da kuma a wajen siya Asiya na bata dama mai hoto ce ba ta gajiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah.